Wato na jima ban ga ƙungiyar da take bani mamaki kamar ƙungiyar kare mutunci ba, musamman reshen jihar Yobe. Wannan ƙungiya ta kare mutunci reshen jihar, abin da suke yana bani mamaki sosai. Wannan ƙungiyar ba ta gwamnati ba ce ba, ba tana ƙarƙashin wani abu ba, kawai ƙungiya ce ta matasa, amma kuma abubuwan da take yi gaskiya yana bani mamaki sosai. Ku duba wannan abin da ta je ta yi a wannan satin. FMC suka shiga na cikin garin Damaturu, suka raba abinci, suka raba kuɗi, duk wani abin da majinyata suke buƙata a wannan lokacin duk suka raba musu. Kawai wannan ƙungiyar fa tana tallafawa mutane ne, sannan da matasa da 'yan uwa duka waɗanda suke cikinta da wanda ma ba sa cikin wannan ƙungiya. Gaskiya ƙungiyar kare mutunci ta jihar Yobe alheri ce ga har wannan suna ba da scholarship wa ƙananan ƙananan makarantu na yara, private school, za ga an ɗauko yaro, musamman marayu, an ba su kuɗin makaranta, an sa su a nan, an ba su kayan karatu, duka a ƙungiyar kare mutunci fa. Gaskiya ina muku fatan alkhairi sosai, ƙungiyar kare mutunci ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗinta na jiha, wato Anas Atiku. Ƙungiyar kare mutunci kai alheri ce ta jihar Yobe ba, wallahi ƙungiyar kare mutunci ta jihar Yobe alheri ce ga matasan jihar Yobe. Wannan ƙungiya muna tare da ita 100%. Ku riƙi wannan ƙungiya ta kare mutunci. Ina muku fatan alkhairi, babu abin da zan ce saboda ni kun goge min hadda wannan ƙungiyar ba. Allah ya ƙara riƙo da hannayenku.